Kuke yi.
To kai ba ka tsaya.
Na ga ku sai salati kuke kuna samun lada, kuma ko ba ku gaya min ba.
Kai ba ka tsaya bagal mashura dan kutuma, kai ma ka dinga dan salatin nan.
To bari na je gida na ɗauko na.
A ka ɗauko mai 20 ɗin nan naka.
Ya abun ambata saman kadari gaban ɗaukaka.
Ka san mu a wannan wata, wata ne wata na falala na daraja wanda duk mai hankali zai yi ƙoƙari ya dace. Shi ne na ce to zan dage da karatun Qur'ani da salatin Annabi Muhammad. No, wai nawa kai ne kai salatin ne ma?
Ai ban ai ni 13,000.
Salatin?
Kai ai da zuwa ake karɓa.
Eh, 13,000 iya yau ko kuma?
Ya ɗazu ɗazun nan.
13,000.
Kafin sai da gara ya tafi sai 13,000. Yanzu ma ina jin na haɗa na 40,000.
To ai ni ban gaya maka ba. Ka ga na mai dubu.
Na ga naka mai dubu.
To ni saboda salati wani zubin ma har tsayawa yake. Ita wannan robobin har gayin take ta gaji. Ne salati ne salati. Kai dai azumin na Allah ya samu dace.
In yasa. Ba. Azumin ma ba ka rage ƙarya ba.
Ina magana ƙarya a nan gun ƙarya ne? Tambayi roba carbin.
A'a, ai ina jin yasa kar ka sa azumi na ya ƙarya.
Kamar ya azumin ke kare.
Dan ka kuma min tafi zan iya suma abu yace yunwa ta rarake ciki na, kai bari ma amma tafiya.
To ka fi ruwa gudu, makaraicin banza, makaraicin wofi, da azumin masu kai. Ka ga da ne mai wata talinka tashi ya gudu. Astaghfirullah, astaghfirullah. Watan falala, wata mai daraja, mai tsarki, yawwa, mai albarka. Yan uwa, mu dage da karatun Qur'ani da salatin Annabi Muhammad.
Faka faka.
Allah ya gyara mana ƙasar mu, Allah ya saita komai da isar Annabi Muhammad. Ku kasance da Matasa 24 TV.
Duniyar nishaɗi. Ya zama ya
Allah ya sa mu dace.
Ai za a cika.
A kai to mu ba.